Ɗauka tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum, za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace, dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum, za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace, dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data a kan nombar waya kamar haka. BO9 Data Taku ce.
Aisha, kin bar jaki ne kina dukan tanki.
Ban gane na bar jaki na koma dukan tanki ba. Me kike nufi?
Maimakon ki mai da hankali wajen neman maganin akan matsalar da take damun ki, kina nan kina ɓata lokaci akan kada kishiya ta shigo gidanki.
Kin ga Nabila, dan Allah kar ki sani in saki a cikin sahun waɗanda suke so su rusa min rayuwata. Kina nufin kenan in kauda ido na akai in bari a kawo min wata cikin gidana?
Ina idan ya kawo ta ba akan ki za ta zauna ba, kuma ba zaman ki za ta yi ba. Ita ma zaman aure za ta yi.
Dan Allah, kar ki sa in fara kallon ki a cikin rukunin waɗanda suke so su rusa min rayuwata, Nabila.
Wallahi ko ɗaya Aisha, ni ina tsoron miki ma kada ki halaka, shi yasa ma nake ta hankaltar da ke.
Yunƙurin dakatar da kawo min wata da za a yi a cikin gidana, wannan shi kike kira da halaka?
Kwarai da gaske. Dama Ahmad ya samu na ƙara aure, ba wai shi ya ba kansa daman nan ba. Kamar yadda ya zo a cikin littafin mai sarki Alkur'anul Karim. Suratul Nisa'i aya ta 3, Allah yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku auri mata ɗaya, biyu har zuwa huɗu in dai za ku iya yin adalci a tsakaninsu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci a tsakaninsu ba, to ku auri mace ɗaya. Wannan hanya ce da za ku iya kaucewa zalunci. Haka Allah ya faɗa.
Da Allah Nabila dakata. Ina da yaƙinin cewa Ahmad ba zai taɓa yin adalci ba matuƙar ya auri mace fiye da ɗaya.
Aisha, ki daina bawa zato yaƙini saboda wannan ma kuskure ne.
Nabila, na fa san waye Ahmad. Na san waye shi, shi yasa na gaya miki haka.
Me yasa kika faɗa haka?
Kin ga Nabila, na shiga cikin zuciyar Ahmad kuma na yi yawo a cikinta. Zuciyar Ahmad ba ta da girman da za a ce za ta ɗauki mutum biyu. Wallahi Nabila, matuƙar Ahmad ya ɗauki wata ya ƙarasawa a cikin zuciyar shi, zuciyar shi za ta mutu saboda ba ta da yalwacin jinin da za a ce ta gudanar da ita. Zuciyar shi ta buga yadda zuciyar kowa take buga, ba ta da wannan girman.
Yanzu wani mataki kika ɗauka kenan? Kin yadda za ki zama baiwar zuciyarki? Kin yadda za ki iya amsan aikin son zuciyarki wanda za ki rusa rayuwarki? Kada ki manta wannan kudirin naki cike suke da ƙalubale kuma da hatsari.
Dan Allah dakata Nabila. Ni inda na san idan kika zo cikin gidan nan wannan shawaran zaki bani, wallahi ba ma zan gayyato ki ba. Ba zan ma kira ki cikin gidana ba.
Subhanallahi. Haba Aisha. To a ne zan tafi.
Ki gaida gida Nabila.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya.
Hello?
Na ce gani abun da ke kwatanta min. Ina tsaye ina jiran ki.
Ok, to ga nan zuwa.
To shikenan.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurin
Alo, salamu alaikum. Mama?
Yau ne wa'adin da na ɗiban maka, har yanzu na ta zuba ido ban ganka ba.
Eh, zan zo yau insha Allah Umma.
To ina jiran ka, kai sauri fa.
Shikenan Umma, ba damuwa. Insha Allah anjima zan zo.
To sai ka zo.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gidan, ya kuma kowa da kowa?
Sorry, ban cika son yawan gaisuwa ba. Just go straight to your point.
Ki haƙuri for breaking your rules.
Never mind.
Shikenan, in ba za ki damu ba ki shiga gaban mota, in ya so sai mai magana ko?
Ai na fa tunanin da mu shiga ciki ko? Saboda it could be better than a ce na shiga cikin motarka.
Shikenan, da yadda kika ce ai haka za a yi.
Bismillah.
A'a, ki za ki shiga gaba in bi ki a baya.
To ai a addinin mu ba haka yake ba. Duk da cewa kai ne dai baƙo, amma bai kamata a ce ka saka ni a gaba kana kallo na ba, tunda ni ba maharamar ka bace.
Shikenan, bari in shiga gaba.
Haba Hajiya, me isa tun farko baki sanar da ni ba kafin na zo?
To kawa, wani kira zan miki? Na kira wayoyinki, na kira wayoyinki gabaki ɗaya wayoyinki a kashe suke, na rasa yadda zan yi in same ki, yadda kika san zan zare in yi hauka. Duk da dai kin ce mun dama ba daɗewa zaki ba. Auren wucin gadi zaki fitowa zaki.
Ai dole ba za ki same ni a waya ba, domin wayoyi na gaba ɗaya an riga an sace su, sannan kuma kin ga sim ɗin su masu man ma gaba ɗaya yarinyar mijina fa ita ta yi min rijista. Sannan kuma kin ga ni yanzu ai bana tare da ubansu.
Tsohon mijinki? Wanne daga ciki kuma?
Tsohon mijina wanda na shiga ni ce ta huɗu mana. Wanda sai da na ta su gaba ɗaya su su uku. Ai in gaya miki sai da na dawo ni kaɗai ce a gidan, na zama ni ce amarya, ni ce uwar gida, in gaya miki.
Ke kawa, ina jin tsoron shedan, ina jin tsoron sharrinki.
Ai kin san ni duk wanda ici tuwo da ni miya ya sha. Miyar ma bai sha ta ba wallahi.
Ba wannan ba. Yanzu dai mu faɗa akan maganar mu. Kada wankin hula ya kai mu ga yin dare. Dan kin san ba a fafa gora ranar tafiya.
Kin yi sakaci da tun farko baki gaya masa dokokinmu ba. Ko bai san cewa mu ba a yi wa 'ya'yanmu kishiyoyi ba ne? Ai inuwan ungulu daban take da ta sauran tsuntsaye.
Kawa, babu abin da ban faɗa masa ba. Kin san halin yaran zamani, duk da dai uwarsa ita ce makira da take hura wannan wutar.
Tab'i, lallai kuwa aikinmu ta kansa zai fara, domin dole mu karkatar da tunaninsa.
Ƙawa, ta ina za mu fara? Wajen wani boka za ki kai mu wanda zai mana aiki yanzu sha yanzu magani yanzu?
You are running out of time. Ya kamata ka faɗi abin da ya kawo ka. Kan lokacin da na ɗiba maka ya wuce kuma ka sake cewa za ka nemi wasu alfarman, ka san cewa ba zan maka ba ko?
Magana guda ɗaya ce, ko yaya ne niyyar juya ta gaskiya ba za ta juyu ba.
Ina jin ka.
A duk lokacin da zuciyata ta ga abin da ya mata, ko da na yi magana ko ban yi magana ba, ina ganewa. Sannan kuma tana sanar da sassan jikina domin su taya ta alƙalanci.
I'm confused. Please, bana son jan magana. Ka faɗi abin da ya kawo ka kawai.
Gaskiya kallo ɗaya ne miki, zuciyata ta faɗa mararin son kasancewa da ki. Sannan kuma ba wai na wucin gadi ba ko na ɗan wani lokaci. Ina son kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. Sannan kuma daɗin daɗawa, ina son kasancewa da ke a lokacin farin ciki da kuma lokacin baƙin ciki. Sannan ina so in zama mutum jajirtacce a kanki wanda zai share miki hawaye a duk halin da yake ciki. Don Allah kar ki canza min kyakkyawan ƙudurin da na niyya a kanki. Saboda yin haka zai karya min ƙwarin gwiwata da yaƙinin da nake da shi na kyakkyawan niyya a kanki.
Daga kallo ɗaya ka faɗa irin wannan zurfaffen son a kaina? Soyayya kamar dafin maciji ne, tana shiga cikin zuciya ne a hankali. Ba kamar harbin kibiya da ake a kahon zuciya ba.
Kowa da yanayin yadda yake fassara so, kuma sannan kowa da yanayin yadda yake yin soyayyarsa. Saboda wasu sun gamu da soyayya ta hanya mai sauƙi, sannan kuma wasu sun haɗu da soyayya ta hanya mai wahala da azabtarwa. Yayin da wasu suke yin farin ciki bayan sun haɗu, wasu kuma suke baƙin ciki bayan sun rabu. Maimuna, ina so ki bani dama. Ina da yaƙinin da ba za ki da na sani ba, kuma ba za ki kuka da ni ba, insha Allah.
Ahmad ko? I think maka daga sunanka a Truecaller.
Ƙwarai da gaske, sunana kenan.
Ka gaya min takaitaccen tarihinka da kuma dalilin da yasa kake suna. Ahmad, ina so ka sani ƙarya a gurina kamar guba ce. Duk mutuncin mutum da nake gani idan ya min ƙarya, ina iya rabuwa ma da shi.
Ƙarya ba ta da wata riba face asara. Ba zan ji daɗin haɗa alaƙata da ke ba da ƙarya.
Okay, go ahead, ina jin ka.
Sunana Ahmad. Sannan kuma ni ma'aikaci ne a private company da ake harkar sufuri. Sannan ina tare da mahaifiyata, ina tare da mahaifina.
Kana da mata?
Eh, ina da mata.
Amma yaushe kuka yi aure?
Eh, ba mu kai shekara 2 ba amma.
Amma me yasa kake so ka ƙara aure?
Kawai akwai dalilan yin hakan ne.
Menene dalilin?
Aisha.
Wani abin kika manta?
A'a, ba mantuwa na yi ba. A koda yaushe ina son ki dinga tunawa da ayar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, yake magana akan masu haƙuri da kuma riban da suke ci. Akwai hadisin bin Mas'ud da ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana magana akan masu haƙuri ne, inda aka ce haƙuri rabin imani ne.
To Nabila, na gode. Sai an jima, sai da safe.
Sai an jima.
Ki gaida gida.
Wato kenan saboda matarka ba ta haihuwa, shi yasa mahaifiyarka ta umarce ka da ka ƙara aure.
Eh, haka ne.
Kana so ka ce min idan ni ma ka aure ni na je ban haihu ba, mahaifiyarka za ta umarce ka ƙara aure kenan?
A'a. Gaskiya in Allah ya ma bana buƙatar haka. In Allah ya ma haka ba za ta faru ba.
Wani tabbaci kake da shi akan hakan?
Idan har kin yarda, za mu yi pre-marriage test.
Eh to, ban amince ba gaskiya. Amma ƙila zan iya amincewa. Saboda kana da wani abu guda ɗaya da mafi akasarin mutane ba su da shi, wanda ya tafi da hankalina.
Amma me kenan?
Gaskiya na fahimci baka man ƙarya ba.
Yawwa, akwai wani abu guda ɗaya ma da na manta ban gaya miki ba.
Ina jin ka.
Matata ba ta son auren da zan yi, sannan ita matata ba ta son kishiya. Duk yadda za a baki labarin yadda ta kai da ba ta son kishiya, to abin ya wuce haka.
Kar ka damu. Lokacin da nake boarding school, ina ɗaya daga cikin students ɗin da suke cire aljanu, mazansu da matansu.
A'a, ba fa aljanu gare ta.
Dakata. Har faɗa da mahaukata ma na iya. Ni wannan labarin ma da ka bani, shi yasa na ji daɗi kuma na amince cewa zan aure ka.
Wai da gaske kike?
Zan tarbi uwar gidanka duk yadda ta tarbe ni. Sannan ya kamata ka bata labari na. Ba zan ɗauki raini ba. Sannan ba zan bari kishiya ta taka ni ba a cikin gidan da nake aure.
Tuntun nake ta kiranka. Sai yanzu ka ga daman zuwa.
A'a ma, dama na tsaya ne har sai na taho miki da abin da kika umarce ni.
Ina jin ka.
Na samu matar da zan aura.
Da gaske kake yi?
Eh, da gaske nake umma.
Sai dai kuma na gaya maka ba na so abin ya wuce gobe. Saboda ina so in nuna min matarka ba ta isa ba ta juya min kai yadda ta ga dama ba.
Amma umma, sai dai ina da wata shawara, amma idan babu damuwa.
Ina jin ka.
To amma umma, da za a ɗan samu lokaci, kin ga da mun yi pre-marriage test saboda gudun faɗawa abin da aka faɗa gidan jiya.
Ɗaya kuma pre-marriage test?
Eh, gwajin da likitoci suke yi kafin aure. A nan ne za a tabbatar a cikin ma'auratan kowanne ba shi da matsala.
Allah ya so ka, ka samu dalilin da ya sa zan baka damar ɗaga auren nan. A ina yarinyar take?
Eh, tana nan a Lagos take.
To yaushe za ka kawo ta na ganta?
Eh, umma, duk lokacin da kike so, in ya so sai a kawo ta.
Za ka iya kawo ta jibi.
To shikenan umma. Umma, ni zan koma gida.
Ai tuƙi a hankali, kaga dai dare ne. Allah ya kiyaye hanya.
Amin summa amin Umma.
Hello Umma. To shikenan Umma, insha Allahu zuwa da safe in Allah ya kai mu zan zo. Har yanzu bai dawo ba. To shikenan ba damuwa, Allah ya kai mu sai da safen.
Ni fa bacci nake ji.
Ni ma kin ga fashi nake ji. Kawai ƙarfin hali nake, ba na so na tafi na barki ne.
Kar ka damu dududu, kwana nawa ne ya rage na zama mallakinka har abada.
Kin ga kuwa daga ran nan farin ciki na ba zai taɓa misaltuwa ba.
Kar ka damu, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin ya rabbi.
Idan ka bani izini zan iya tafiya, idan baka bani ba kuma zan tsaya domin farin cikinka.
Ki sani farin ciki na shine farin cikinki. Babu yadda za a yi na samu farin ciki idan kika cutar da kanki.
Na gode da kulawar da kake bani. Na gode sosai.
Idan da wanda zai yi godiya ni ne, saboda babu wanda aka ɗauka daga cikin maraici aka 'yanta shi.
Wasu lokutan kana cika min ayyuka da yawa. Ladan da ya kamata ka ɗauka sai ka ɗaura min.
Kar ki damu. Ko da yaushe shi babba, kin san an san shi da sadaukarwa.
To sai da safe.
Ba komai. Allah ya tashe mu lafiya.
Amin ya rabbi.
Yanzu rashin mutuncin Ahmad har ya kai haka? Ahmad. Ahmad.
Haba Aisha. A ina bacci zaki tashi ni dan Allah, me haka dan Allah?
Ka tashi, ina son magana da kai.
In tashi za mu yi magana kuma?
Ina so ka tashi ka gaya min matsayina a cikin gidan nan.
Me yake nufi da kina so ki san matsayinki a wajena?
Ni dai na san dai kai ba kurma ba ne. Idan ma baka ji me na ce ba yanzu zan sake maimaita maka. Ina so ka faɗa min matsayina a cikin gidan nan.
Wai Aisha, me yasa kullum sai kin kawo wata sabuwar matsala ana zaman lafiya? Haba Aisha.
Ta yaya ina matsayin matarka? Za ka banna a ɗaki ni kaɗai ka dawo nan wurin ka zo ka kwanta bayan tsawon daren da na ɗauka ina zaman jiranka, kuma sannan na kira ka a waya baka ɗauka ba.
A'a, wai kina tuhuma na ne yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Na dawo ne zan shiga ɗaki sai na ga kina bacci. Kawai kin ga ba kyau mutum yana bacci a tashe shi. Shi yasa da zo nan na kwanta. Yanzu dai na amsa miki tambayoyinki ko?
Baka amsa min tambaya ta ba, ka dai kusa.
Kin ga yanzu mu ajiye maganan nan a gefe. Mu je kicin mu haɗa breakfast tare, ko ba haka ba?
Dan Allah Ahmad dakata. Ni ba sai ka je ka taya ni ba. Ka banni ma ni kaɗai zan yi abina.
Kin ga dan Allah in wasa ke ki daina. Kar fa ki manta, ni ne Ahmad ɗinki wanda baya buƙatar ya ga kin shiga damuwa, wanda baya iya bacci sai ya ga kin yi bacci. Bai dace ki min haka ba.
Ahmad kenan. Kalamominka ne fa tamkar guba ne a tattare da ni. Saboda duk fushin da na yi idan kai min so sai in zamto tamkar kunu ne wanda aka zuba ma ruwan sanyi.
Kin ga ya kamata ki daina yin zafi ko?
To ai duk zafin da na yi kai kake ji ai.
Kin ga Aisha, dan Allah ki yi haƙuri.
Kin haƙura?
Gaskiya ban haƙura ba.
Aisha, dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri. Kin ji?
Na haƙura, amma fa ba don halinka ba, sannan kuma akwai sharaɗi.
Shikenan, ba damuwa, na gode. Allah ya sa dai wannan sharaɗin wanda ƙwaƙwalwata za ta iya ɗauka ne.
Duk abin da bakina zai iya furtawa, ƙwaƙwalwarka za ta iya amsa. Shi yasa ma zan furta maka shi.
To na ji, ina jin ki, wani irin sharaɗi ne?
Ina so ka yi min wannan alfarmar, ko da ko ita ce alfarma ta ƙarshe wanda za ka yi min a rayuwata.
To amma wace alfarma ce wannan, Aisha?
Don Allah Ahmad, ka canja ƙudurinka akan wannan maganar. Kar ka auro wata ka ce za ka kawo ta cikin gidan nan mu ci gaba da zamani da ita.
Haba Aisha, ai bai kamata ba a ce mutum ya dinga neman abin da ya san ba zai taɓa samunsa ba.
Bai kamata ba Ahmad. Kaga, idan yara kake buƙata, wallahi na yadda ka je gidan marayu ka ɗebo ko miliyan nawa ne ka kawo su cikin gidan nan, na yadda zan riƙe maka su.
Aisha, gaskiya ki haƙuri, ba zan iya yin wannan alfarmar ba.
Ba za ka iya ba Ahmad?
Eh.
Ba za ka iya ba.
Eh, haka na ce, abin da kika ji dai haka dai na ce.
Ba za ka iya.
Ah, Rasulullahi. Aisha! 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 Aisha!
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun taken mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data.
Nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data a kan nombar waya kamar haka. BO9 Data taku ce.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.